So kamar yadda kuke gani, abu na farko mutum zai je cikin Trust Play Store ɗinsa ne, sai ya ɗauko wani application na Trust Wallet. Ai na san kowa ya san Play Store a nan dai, ba dai sai na nuna maka wani application bane Play Store. Wannan shine Play Store. A cikinsa ake downloading duk wani application akan Android. So mutum ya zo cikin Play Store ɗin shi, idan kuma iPhone ne da kai, sai ka je ka cikin abunan ɗinka, Play abunan App Store ɗinka. So idan kuka duba za ku kalli ga sunan shi nan, Trust Wallet. Idan ka je kawai za ka kana searching ɗin shi zai fito maka. Wannan shine logon shi. Kun gan shi nan, sabon logon shi kenan. So sai ka taɓa. Bayan ka yi downloading za ka danna. In kai downloading ya maka downloading ya buɗe maka, in ka shiga cikin shi zai buɗe maka. Nan gurin zai kawo ka. Kun ganin gurin? Shine inda zai kawo ka. Zai ce maka create new wallet, sannan kuma add existing wallet. Nan yana nufin za ka ƙirƙiri sabon wallet ne yanzu, ko kuma nan gurin wata tsohuwar wallet ɗinka za ka dawo da ita. Kun gane? To yanzu kun ga sabuwa za mu ƙirƙira. Kai mai sabo kenan. Amma idan kana da tsohuwar wallet ɗinka, kawai ka zo ka sa passphrase ɗinka. Kai taɓa nan gurin, zai baka dama ka sa wannan passphrase ɗin naka, kawai kai importing ɗinta. To yanzu tunda mu za mu koya wa sabbi shigowa ne, ɗan baiwa, kawai kana zuwa za ka taɓa create ɗin nan ne kai. So da ka taɓa create ɗin nan zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuke gani. Idan muka taɓa create zai kawo mu nan gurin. So abu na farko a nan gurin, kun ga abin da ya tambaye mu, zai ce mana back up manually ko kuma back up to Google Drive. Nan gurin abin da yake nufi shine za mu buɗe wallet ɗin nan ne ta hanyar idan muka karɓi passphrase ɗinmu, lokacin da muka tashi dawowa muka canja waya, muna so mu dawo da wallet ɗinmu, za mu zo mu dawo da ita ne ta hanyar wannan key ɗin da muka karɓa, ko kuma muna so wannan key ɗin a save mana shi akan Gmail, ta yadda idan muka tashi dawo da wallet ɗin akan wata waya, kawai mu tabbatar mun ɗora Gmail ɗin. Kun gane dai abin nan gurin yake nufi? Nan gurin shine in ka taɓa za su baka key ɗin wallet ɗinka, ka ɗauka ka rubuta a takarda ka ajiye. Idan wayarka ta faɗi, in kana so dawo da wallet ɗinka, in ka ɗauko application ɗinka na Trust Wallet, in ka zo passphrase ɗin nan kawai za ka sa ka buɗe. Shi kuma nan gurin abin da yake nufi shine za su save maka wannan passphrase ɗin akan Gmail ɗin da yake kan wannan wayar taka. Kun gane me nake nufi? So da haka sai ka tabbatar Gmail ɗin da yake kan wannan wayar ɗin Gmail ɗinka ne. In ba Gmail ɗinka ba ne, kar ka buɗe ta wannan hanyar. Amma in Gmail ɗinka ne, kana iya buɗewa. Sannan shi ma Gmail ɗin, in kana yawan cike ciken online da shi, kar ka sake ka buɗe shi ta wannan hanyar. Kun gane me nake nufi? Misali yanzu a ce kana da Gmail sama da guda biyar. To yanzu baka san wanne Gmail za a buɗe maka da shi ba in ka taɓa nan. To kana iya zuwa kan Drive ɗinka ka koma. Kun ga Drive ai, sai ka dawo sai ka mayar da Gmail ɗin naka. Kun ganta nan? Google Drive. Sai ka zo ka taɓa ta. In ka taɓa ta sai ka gane wane Gmail ne a kanta. Da haka don ka gane cewa Gmail ɗin da kake so ka ɗora passphrase ɗin ne ko ba shi ba. Yanzu kun ga wannan shine Gmail ɗina. Idan na buɗe nan gurin, kun ga ina da sauran Gmail. To yanzu sai in ɗauki Gmail ɗin da nake so in ɗora masa wannan passphrase ɗin. Kun gane? Sai in ɗora shi akan Drive ɗin. Yanzu kun ga wannan Gmail ɗin ne akan Drive ɗin. To idan ina so in ɗora Gmail ɗin akan wannan, in ɗora passphrase ɗin akan wannan Gmail ɗin, sai in taɓa wannan. Kun ga shi yanzu shine akan Google Drive ɗina. To sai in dawo cikin Trust Wallet ɗina, sai in ce yes, a buɗe mun ta hanyar, ina zuwa, sorry. Sai in ce yes, a buɗe mun ta hanyar ajiye mun passphrase ɗina akan Gmail. Kun gane? Yanzu ina taɓa kan Drive ɗin, za a buɗe mun ne sannan a ajiye mun su akai. Idan na zo login ma ko na canja waya, matuƙar na ɗora mata wannan Gmail ɗin, za a ce mun in yi importing ta kan Gmail ne ko kuma zan sa da hannu manually. So idan na ce ta kan Gmail kawai, kana dannawa passphrase ɗin za su zo su hau kan wallet ɗin su buɗe maka automatically. Wannan hanyar ya fi sauƙi kuma yana da sauƙin risk ɗin ɓatan passphrase ɗin mutum. Kun gane? To shi kuma manually shine za ka rubuta ka ajiye kayanka. Da haka yanzu duk hanyar kusan ɗaya ne. Yanzu zan bi ta manually, sai mu taɓa nan. Idan muka taɓa nan gurin zai nuna maka wasu 'yan abubuwa ne nan gurin, sai ka tattaɓa su. Bayan ka taɓa su zai nuna maka continue ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, wannan su ne key ɗin wallet ɗin. Ku sani wannan ita ne decentralized wallet, wallet ɗin da ba a buɗe ta da Gmail ko national ID card ko waye waye. Kawai wayannan kalmomin su ne key ɗinta. Da zaran sun ɓata, to wallet ɗinka ta ɓata, ko miliyan nawa ka saka a ciki. Shi yasa suka kawo hanyar buɗewa da Gmail ɗin nan, kuma na nuna muku. Kun gane? So yanzu sai ka zo sai ka ɗauko takarda, sai ka rubuta wayannan kalmomin. In ka rubuta su ka ajiye su a guri mai very safe inda dai ka san ba za su ɓata ba. Yanzu bari in tsayar da bidiyon in kwafe su. So kamar yadda kuke gani, yanzu na gama kwafe su, ga su nan a takarda a hannuna. To yanzu abin da za ka yi a nan gurin, za ka iya kwafewa daga nan gurin ma. Misali ko za ka je ka yi pasting ɗinsu a cikin wani Telegram ɗinka. Kar ku manta akwai gurin saving ɗin passphrase ma a Telegram. So idan ka tashi sai ka danna continue. Idan ka danna continue, nan gurin sun wargaza kalmomin ne. Suna so su san cewa tabbas ka rubuta su ka ajiye ko baka rubuta ba. Da na haka nan kamar za su yi maka verification ne. Na farko suka ce wannan layi na farko ɗin, Ka ɗauka musu word one a ciki. Wato wannan kalmomin da suka baka, kalma ta farkon su tana cikin guda ukun nan. Da haka yanzu ka ɗauko ta a nan ka taɓa ta. Abin da suke nufi kenan. Kun ga tana a rubuce a hannuna, wannan ita ne word one. Sai nan kuma layi na biyun nan sai suka ce ka ɗauko musu word four a cikin wannan kalmomin da suka baka, kalma ta huɗu. To yanzu kalma ta huɗun nan sai in ɗauko ta a nan, ga tana a cikin nan, wannan ita ce kalma ta huɗu. Tun daga rubutun a hannuna, na rubuta su a takarda ina kallo. Su kuma a wannan layi suka ce ka ɗauka musu word seven. So a cikin kalmomi ukun nan akwai kalma ta bakwai a cikin wancan jeran da suka bamu. To sai mu ɗauka musu ita. Gashi nan. Wannan ita ne word seven. Sai kuma word 10. Word 10 ɗin suna so ka ɗauko musu kalma ta 10 a cikin wancan jerin. Shikenan, sai ka ɗauka musu ita. Kun ga na ɗauka daidai. To bari mu ɗan gwada kuskure ku gani, bari mu canja wannan. To idan ka je ka sa, za su ce maka incorrect. Kun kalla, sun ce incorrect. Yanzu ba daidai ba ne. To yanzu zan sake dawowa da wannan, dama shine ainihin inda yake daidai. To yanzu ina danna, za ku kalli, za ku ga sun buɗe mun wallet ɗina. Sun san tabbas na ɗauki kalmomin na rubuta su. So ta wannan hanyar ake buɗe Trust Wallet. Kun ga yanzu shikenan ka buɗe Trust Wallet ɗinka. So insha Allah yanzu kuma za mu ci gaba da yanda ake buɗe Metafox da yanda za ka yi duk abin da ya dace. Wannan dai shine hanyar da ake buɗe Trust Wallet. Duk wata decentralized wallet haka ake buɗewa. Sannan wayannan kalmomin ba wai iya lokacin da aka baka nan, ko da ka manta su ko sun ɓata, kana iya zuwa ka sake ɗauko su a cikin Trust Wallet ɗin, matuƙar baka canja waya ko ka goge app ɗin ba. In ka danna wannan gurin, gashi nan daga nan sama, wannan gurin in ka taɓa shi za ka iya ɗaukowa wasu kalmomin naka. Ka gan su? Kalmomin wannan da aka baka na farkon, ko da a ce ka ɓatar da su. To idan ka zo akan wallet ɗin nan, ka ga yanda yake. Ka ga yanzu kana iya wallet buɗe different wallet. So yanzu ga nan wallet ɗin da nake kai. To kana iya danna wannan ƴan ɗigo-ɗigon in kana so ka kalli, ka sake kallon wannan passphrase ɗin naka ka rubuta su. To idan ka zo nan gurin, kun ga sun sake tambayar ka back up da Google Drive ko kuma manual ne. To yanzu idan kun ga manually ne, so manually zan taɓa yanzu, na ƙasan nan kenan. So ina taɓa za su ce in cire key ɗin wannan Trust Wallet ɗin nawa idan da key a kanta kenan. Idan babu key kuma shi kenan. So idan na cire key za ku ga gashi nan sun buɗe mun, kun gan su? Wayannan dai su ne kalmomin da aka bani su na farko lokacin da na zo buɗewa. Ma'ana ko da ka rubuta su na farko amma sun ɓata, amma ga wayanka a hannunka, to in dai Trust Wallet ɗin tana nan baka sauke ta ba, to kai maza maza ka sake buɗe su, ka kwafe su, ka je ka ajiye su. Inda na ce ake saving ɗinsu kuma a Telegram shine, misali idan kana Telegram ɗinka kamar haka, akwai gurin da ake cewa save message a Telegram, nan gurin. Kun gan shi? Idan ka taɓa shi nan gurin, akwai nan gurin. Kun gan shi nan inda aka rubuta save message ɗin nan, ka ɗan yi scroll ɗin shi, kun gan shi, save message. To wannan gurin duk abin da ka zo kai saving a ciki, ko waya aka sace maka, da zaran ka sai wata waya ka dawo da Telegram ɗinka, za ka iya dawo da shi. Yanzu misali ga passphrase ɗin, dama na kwafe su ai ɗazu. To bari in pasting ɗin su ku gani. Kun gan su nan? To yanzu kana iya zuwa ka ajiye su a nan gurin. So yanzu wannan ko shekara 1000 zai in ba ka goge shi akan Telegram ɗinka ba, za su gogu ba. Kun ga wannan guri ne shi ma safe. Sai dai gaskiya shi yana da risk ɗin kada wasu abokananka su karɓa su buɗe su ɗauki passphrase ɗinka a gurin. So shine risk ɗinsa gaskiya. So wannan shine, in ka san baka ba kowa wayarka ya shiga ma Telegram, fine. In kuma ka ga dama ma Telegram ɗin naka za ka sa masa security, don kusa akwai app ɗin da ake sa masa security. Yanzu akwai application da za ka ɗauko a Play Store, idan ka ɗora masa kowane application naka zai sa maka security. Gudun kar wani ya karɓi wayar ka ya shiga Telegram ya buɗe wancan gurin ne ya ga passphrase ɗinka, sai ka sa wa Telegram ɗin key. Wannan kuma za ku shiga YouTube ku duba ku ga yadda ake sawa, ku rubuta yadda ake sawa application security. Za ku iya ganin bidiyoyin. Application ne ake ɗaukowa wanda zai baka dama duk wani application na chat ɗinka ko WhatsApp ko Facebook, duk sanda za ka shiga sai ka buɗe shi da key. To kana iya zuwa idan ka ajiye passphrase ɗinka a Telegram ɗin nan, kana iya zuwa wannan Telegram ɗin ka sa mata key. Da haka duk wanda ya karɓi wayanka in zai shiga Telegram sai ka cire masa key. In ka cire masa key kuma sai ka sa masa ido ga me zai. So wannan shine abin da zan nuna mana a taƙaice wajen buɗe decentralized wallet.